Da ɗumi-ɗuminsa, an maka Ado Gwanja da kuma Murjanatu Ibrahim a kotun shari'ar Musulunci wanda yake Kano, bisa zarginsu da lalata tarbiyyar al'umma da kuma fitowa da abubuwa na fitsara a dandalin sada zumunta. Ado Gwanja dai a kwanakin nan malamai da dama sun masa martani bisa abubuwa da yake yaɗawa na alfasha da wani waƙa da ya yi a farko wanda yake da taken suna War. Daga ƙarshe kuma ya sake yin wani waƙa mai suna Cas. A wannan waƙa kuwa ya tada ƙura, malamai da dama sun mishi martanoni bisa wannan rashin ladabi da kuma rashin tarbiyya da ɓata al'adan Hausawa da kuma tarbiyya ta addinin Islama. Bisa ga haka ne mutane suka dinga kiraye-kiraye kan cewa ya kamata gwamnati ta shiga wannan lamari bisa dakatar da irin wannan waƙoƙi na batsa da kuma waƙoƙi wanda suke lalata tarbiyya da kuma al'adanmu. Tuni dai mutane da dama suka yi wannan kiraye-kirayen, tuni dai wasu suka ragaya a nan jihar Kano suka je suka rubuta takarda don neman wato ainihin sammaci zuwa ga Ado Gwanja da kuma Murjanatu. Ita dai Murjanatu wata yarinya ce wadda ta shahara a wato ainihin TikTok, take kuma rawa da kuma abubuwa wanda yake na rashin tarbiyya, na zage-zage da cin kuma mutuncin juna. Mutane da dama suna ƙorafi bisa yadda abubuwan suke ƙasaita suka wato ainihin yawaita a dandalin sada zumunta, wanda hatta waɗanda ba addinin Musulunci ba suke ba, ba sa yi irin wannan abubuwa ba. Mutane da dama suna Allah wadai bisa irin waɗannan abubuwa da suke yi. A yanzu dai ana jira a ga yadda shari'ar za ta kaya da yadda kuma shari'ar za ta kwana, bisa yadda abubuwan yake ta ƙara tunzura, yake ƙara yawa, samari da 'yan mata da kuma yara ƙanana suna ɗaukan mummunar tarbiyya daga waɗannan mutane. Ba tare da ɓata lokaci zan baku da jawabin Sheikh Abdallah Adam Abdallah.
Kawai zo ya kirkiro waƙa ya ce mata wai war, wallahi tsabar iskanci malam, wai war, wallahi rashin mutunci kawai. Kuma al'umman bata karɓa abin. Na sha gaya muku da a tarihin Bahaushe ba, in ka ga yaro yana tafiya, wallahi Majma'ul Bahrain yake karantawa. Al hadisul awwal, hadisi na farko, an karɓo daga Abu Hurairata, an karɓo daga baban Hurairata, ko ba haka ba ne ba? Ko kuma an Abi Hafsin, daga baban zaki, Umaru ɗan Khaddabi, Umar ɗan Khaddabi. Amma yanzu ina wannan? Wallahi haka kawai ran nan daga wani almajiri da ya wani wurƙa laƙaba ya dawo da ita gaba, na ce la ilaha, wai shoki, wai ya ɗebo almajiri fa da ƙoƙo mala Yakubu, wallahi wai ya ɗebo shoki kawai ya wani lankwashe ita fi idawo. Na ce kai, ni na ɗauka wallahi aljanu ne suka haushi, aka ce wai rawa ce, saboda ai Allah ya ce ya takhabbatuhu shaytanu minal mas. Wallahi na ɗauka wannan ce ya samu farfadiya ne ko wata lalurar, wai ashe sunan abun shoki. To waɗanda suka yaɗa wannan, wallahi kashe al'umma suke yi. Kada kana musulmi ka ba da gudunmawar rushewar musulunci da musulmai. Wata yarinya wai har saboda ɗaurewa ƙarya gindi, wai BBC take hira da ita, tana faɗar cewa duk iskanci da tsiyatakun da take ma lasisin daga gida ta samu. Ka gani? Ta yi rawar, ta yi waƙar batsa, ta yi rawar batsa, ta yi iskanci, ta samu kuɗi da wannan, ƙila da wannan sababin za ta taimaki 'yan uwanta ko iyayenta, shine babban hujjarsu. Duk wani wanda yake yaɗa fasikanci, babban hujjarsa shine taimakon kansa yake da 'yan uwansa da wannan. Da ka mai magana, yanzu kai zaka ba wa Allah amsa da gobe kiyama, ka ce Allah dan ba ni da sana'a ne na shiga sana'ar ɓata addini. Wannan ai rainin hankali ne. Kaga ku ƴan uwanmu ne musulmi, akwai soyayyar addini tsakaninmu da ku. Wallahi ba ma kyamatar ku. Abin da muke kyamata shine aikin ku. Ka zo da wata sara ta batsa, ta fasikanci, yaron da bai waye ba ma ya san ta ya riƙe, maimakon ya zikiri ko ya amfani da lokacinsa wajen amfani, ka lalata masa saboda kai buƙatar ka ta duniya. Ai Allah ya yi magana ya ce kamar salin shaytan id qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Ce kamar shaytan ne sanda zai ce wa dan adam kai wa Allah butulci, sai dan adam ya amsa wannan da'awar ta shaytan ya butulce wa Allah. Ranar gobe kiyama mutum zai zo ya ce ai shaytan ne ya ziga na Allah na butulce maka. Sai shaytan ya ce a'a, inni bari'un minka, Ba ruwana da kai, ba ruwana da kai. Ka gani, kai dama kai ma shaidani ne. Sai shaidan ya ce inni akhafullah, ni oga original, ma'ana shaidan babban, wai sai ya ce ni ina jin tsoron Allah yau da matsala, ina jin tsoron Allah rabbal alamin, ubangijin halittu, rububiyya kenan ko? Kaga ya zo da tauhidin rububiyya fa a wannan ayar. Ina jin tsoron Allah da ya halitta halitta, kai ka je ka ji da barnarka, ni ma ka banni in ji da barnata kawai. To da haka masu biya wa'annan masu waƙoƙin nan na fasikanci, billahi allazi shi ba ku gane, duk abin da ka furta, duk abin da ka furta, wallahi sai ka bada amsar sa ranar gobe kiyama. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Iza yatalaqqa almutalaqqiyan 'an al-yamin wa 'an al-shimali qa'id. Sai Allah ya ce mi ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Wannan ƙasar da kake takawa, kake rawar, kake iskanci, kake murzata, za ta bada labarin abin da kai ranar gobe kiyama. Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu me labarin abin duk da kai na iskanci za ta bayar.
Kuma kullum muna gaya ma jama'a, duk wanda zaka je ka zaɓa, ka yi addu'a Allah ya tabbatar da alkhairi ko waye. Kar ka yadda saboda buƙatar kanka, kar ku biye ma mawaka, kar ku biye ma 'yan wasan kwaikwayo, kar ku biye ma waye, wai su ne za su zaɓa muku shugabannin da za su shugabance ku. Duk wanda zai faɗa muku haka, ku ce kuna da hankali. Shi ma ɗin buƙata ya karɓa ne, da ya karɓa kuma zai ce shi ma aiki zai yi. Da haka za a kira shi ne a yi jinga da shi cewa to muna so ka tallata mana wane, da haka sai mu biya ka. Da haka waye nan ko ba mutumin kirki bane zai tallata shi, wai saboda ana ji ma wani mawaƙi da zai na faɗi, mu ne muke sawa a zaɓi shugabanni saboda mutane suna zaɓen shugabanni ne dan mu. Wai mawaƙi zai buga ƙirji a Najeriya faɗa haka. A to ai akwai matsala ko? To kuma duk ran da aka waye gari ku kuma ba kwa zaɓen shugabanni sai dan wane, to kun mutu. Kuma shine matsalar da ita ce abin, ita ce wannan abin shi ya kama zuwa ga matsala yau. Shi ne wani ba zai zaɓi wane ba sai dan wane, ai dan mawaƙi wane yana yin wane, to ni ma ina yin sa. Wane dai yana yin wane, ko da ba mutumin kirki bane, wai dan soyayya da nake ma wannan mawaƙin, ko dan soyayya da nake da mawane, ko dan soyayya da nake ma wane zan zaɓi wane, ko da mutumin kirki bane, ka samu matsala. Shi wanin nan ma fa da kaji ya ce yana son wanin, kuɗi aka bashi, kai kuma ba baka ba. Kuma ka zo kana ta wahalar da kanka kan cewa kana son wane saboda mawaƙi wane. Kuma gashi yau suna buga suna cewa ai ana zaɓen shugabanni ne dan soyayyarsu. Kuma wallahi ƙarya ne, ba wannan maganan, ƙarya ne. A cikin kashi na Najeriya kaso nawa suke sauraron waƙan nasu? Ba su da wani fawa da za su kawai illa ya dai a sha. Ba wahala ake ci ba yanzu? To har yanzu ana sauraron kiɗan Janar a sama. Wahala ake ci, ka sani ko wani ba wani matsalan bane, kawai shi kiɗan ne ta mai daɗi, ba wai yana son mutum bane. Tunda kiɗa ta mai daɗi ya ci gaba da buga kayansa. Haka mutane da su daina wannan tunanin, in ma da wannan tunanin a ranku cewa zan zaɓi wane saboda wane ne, ka cire ma shi a ranka. Kawai ku zaɓi wane saboda kasancewarsu cancantarsa, mutumin kirki ne, mun taɓa ji yayi a baya, a yanzu ɗin zai iya. Kar ka zaɓi wanda baka taɓa ji ya taɓa ka komai a baya ba, sannan ka zo ka ce za ka yi shi yanzu, to ka yi babban kuskure. Duk wanda zai zo ya fito, ai ya daɗe a Najeriya, me ya a baya kuma me zai yanzu? Ita ce kawai magana da za ka tsaya ka duba, me kai a baya kawai me za ka yi yanzu. Abin da ka yi a bayan to shi ke nuna abin da za ka iya yanzu. Ba ko kuwa abin da ka kasa yi a baya lokacin da kake da wata iko, to yanzu baya da za ka iya. Ba ta mana lokaci kawai za ka zo ka yi. Alaikum salam.
Malam, shi yasa al'ummar Yarbawa sun fi mu ci gaba.
Magana ka haka yake.
Idan ka fito za ka nemi wani zaɓe a anguwa, sai an tara ka, an duba ayyukan da kai, yara nawa Yara nawa ka Yara nawa ka biya ma kuɗin makaranta.
Sai ka yawwa. Yawwa. Yawwa.
Sai in ka zo babu, sai a ce to tashi ka ba mu.
To me za ka yi lokacin da ka samu damar? Me za ka yi? Ka yi gwamna kuma yanzu kana so ka zama shugaban ƙasa. To a lokacin da ka yi gwamnan, sai mu dubi tarihinka, wace hoɓɓasa kai, wace ƙoƙari kai, wani ƙoƙari kai lokacin da kake da wannan madafin ikon, wani yunkuri kai, mutane nawa ka gina, mutane nawa ka taimaka? Koko yanzu ne kai kake so yanzu ka yi amfani da damar wahalar da muke ciki, Ka samu lokaci guda ka wuce ka ba mu wuri. Shi ne abin da yake wahalar da mu, wanda in ba mu gyara ba zai ci gaba da wahalar da mu. Me kai a baya, me za ka yi yanzu? Ba kawai saboda wani shi damuwar shi jam'iyya ce. Ai tun da jam'iyya kaza da ita kawai muke so ta ci gaba, da daɗi ko ba daɗi, kawai mu dai tun da jam'iyya ce. Kuma in ka duba a jam'iyyar, uwan me ake bashi? Ba abin da ake bashi. To kaga da jam'iyya, zaɓe dan jam'iyya, zaɓe dan wane, to ita ce matsalar mu. Da kuma dan kuɗi, nawa za ka bani, nawa zan kaza kaza, wa ya mutu ya tashi, kaza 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 kaza. Yanzu ko kuma babu al'umma da Allah ya jarabta da rashin haɗin kai in ba mu ba. Yanzu ka duba duk yawan Inyamurai, dukkan yankin su mutum ɗaya ya fito. Haka na Yarbawa mutum da ya fito, amma Hausa ba mutum uku. Ba mutum uku ba ne, mutum uku, mutum uku suka fito. Amma yankin Yarbawa mutum ɗaya ne, yankin Inyamurai mutum ɗaya ne, amma yankin Hausa mutum uku. To ka gane rashin haɗin kan ma'ana wannan? Kana magana abin da ya shafi wa kabila ko yanki kenan ko? Can kabilan kowane ɗaɗɗaya, amma kabila Hausa kowa ya fito su uku, kuma kowa so yake ya kai ga nasara. A ka taba je an yi nasara kai a rabe? Dole in kuna so ku yi nasara sai kun wa? Sai kun dunkule, sai kun haɗe. Kowa sai yake ban san ransa, ta yadda za a gane ba dan al'umma yake ba. Inda dan al'umma yake, sai mu ce to mu ma za mu dunkule.